Baba Suda, Sarkin Labari.
Ya yi wata tsayuwa mai kama da tagwaman jaki a gaban alƙali, da kuma aka buƙaci ya gyara, sai kuma ya wata mai kama da ta tsohon soja ya yi wa bindiga riƙon fareti.
Ma abota ma wajen abota raton ɗin nan nake ɓata to.
A hannu guda kuma an yi zargin ya tafi har gaban kaskon mai tsala, ya ɗauki itacen bakin wuta ya yi tijara har da zagin tsamar nama. Wai ashe wasu ne suke laɓewa a kan kwana suna yi masa ɗan kira ɗan birai birin lamimi.
To sai ake ce min ɗan birai, sai ce min birin lami. Birin lamun shine da matsala.
Wata mai kitso ta yi wa ‘'yan mata fallasar irin kitimurmurar da suke ƙullawa idan sun je kitso gidanta.
Yara za su zo gidana kitso, za su riƙa kiran mai a daidaita sahu ya zo ya ɗauke su. Ni kaina abin yana ban mamaki.
To fa sai dai wata budurwa ta yi kalamai irin na kariya.
Ai duk yi wa kai ne, yi mun ne masa ne, ai shi ne rayuwa.
Muna kuma tafa da rahoton toka, tokar dai muke nufi irin ta murhun uwar gida. Mai sauraro, assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a. Kuma da alama mu ma shirin namu na Alhamis ɗin zai mana kyau, domin dai jajiberansa wato Kanu ya yi mana ‘yar manuniya. Amma gabanin mu nitsa cikin cikakkun rahotannin, bari mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Farmakin makiyaya a garin Gotawa da ke ƙaramar hukumar Gwarzo ya yi sanadiyar rasuwar mutum guda da kuma jikkata mutane biyar. Rahotanni sun bayyana cewa rikicin ya turnike ne bayan da manoma suka yi zargin makiyayan na kora musu shanu cikin gonakinsu tare da yi musu barna. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta tabbatar da faruwar farmakin, ya kuma bayyana cewar mutane biyar da suka jikkata suna asibitin Gwarzo, sai dai mutum guda ya rasu, ya kuma ce suna ci gaba da ƙaddamar da binciken. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce samarwa matasa ayyukan yi ka iya rage matsalar rashin tsaro a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Sarkin ya bayyana hakan ne lokacin da yake karɓan bakuncin shugaban cibiyar koyon zayyanar sadarwa IGC, wato Institute of Graphic Communication, ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Garba Danjuma, yayin da ya ziyarce shi a fadarsa. Ƙungiyar masu sayar da ruwan leda a Kano ta ce bata samu umarnin ƙara farashin kuɗin ruwa ba. Mai magana da yawon ƙungiyar na biyu Idris Umar ne ya sanar da hakan, ya ce har kawo yanzu babu wani shiri da suke na ƙara farashin ruwan leda a wannan lokaci duk da tsadar kayan aikin da suke fuskanta. Wannan dai ya biyo bayan wata sanarwa da ƙungiyar masu sayar da ruwan leda ta ƙasa ta fitar a safiyar yau Alhamis mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar ta ƙasa. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Fatima Ibrahim da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun zaɓin kalar kitson mata daga gurin mazajen aurensu.
Salam Baba Suda, ina jin daɗi idan naga bebi na ta yi kitson zanen hannu biyu. Sako daga Awwal Sam Sheka. Gaskiya maza ya kamata ku ringa yaba matayenku in sun muku ado. Sako daga Jibda Fanshekara. Salam maza ya kamata a dinga yabawa dan yana fasa mana kai. Sako daga Zainab Hotoro. Gaskiya ina son duk macen da take yin shuku. Tana jan hankali na sosai kuma mata sun fi kyau. Sako daga Muhammad Rabi'u Sharifai. Sagir Saga ‘yar gaya cewa yayi, magidanta maza ku dinga yaba kitson da matayenku suke. Duk kalar kitson da take yi yakan yi mata kyau, kuma nakan ji daɗi. Sako daga Nura Abban Hajara. Sakon Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai cewa yayi, ina yabawa idan uwar gida ta yi kitso, sabida kitso yana mai da uwar gida kamar amarya. Ni dai na fi so na ga matata ta yi kitson ƙari sabida ta fi kyau. Sako daga Baita Ibrahim Garko.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda wani matashi ya wata tsayuwa mai kama da tagwaman jaki a gaban alƙali, da kuma aka ce masa ya gyara sai ya sake yin wata mai kama da ta tsohon soja ya yi wa bindiga riƙon fareti. A hannu guda kuma aka yi zargin ya tafi har gaban kaskon tuyar ‘yar tsala, ya kuma zari ice bakin wuta ya yi tijara har da zagin tsamar nama. Ƙarshe ya ce wai wasu ne suke laɓewa a kan kwana suna tsokanarsa su ne masa ɗan kira, ɗan birai birin lamimi.
To sai ake ce min ɗan birai, sai ce min birin lami. Eh, to ainihin Birin lami.
Ya ce maka me?
Wata kaka ta ji ta samun wannan suna ɗan birai a bakin zuwa take.
Garin ya ta sa maka?
To ai dai gasan irin dai suna ne na kakanni da aka ton kai mutum Ibrahim ne za iya ce masa ɗan birai ko kuma a ce Burema. To wannan sunan ɗan birai ɗin sai ya bi ni kawai. To da safe na tashi na fito haka na zo wajen mai tsala, to sai ce min birin lami. Ni kuma ga jan haƙuri kawai sai na ce waye zai ce birin lami, kawai sai muka yi ɗan zage-zage. To wannan sai rigimar ta fashi tashi. Eh, na ɗauki bakin wutar, to amma kuma Allah da ikon sa ban yi duka da bakin wutan ba. Birin lamun shine da matsala.
To mun dai tambaye shi kan ko me ya faru lokacin da ya tsayuwar mai kama da tagwaman jaki a gaban alƙalin, da kuma aka ce masa ya gyara ɗin ya mai da tsayuwar irin ta tsohon soja ya yi wa bindiga riƙon fareti, sai kawai ya yi murmushi wai banda tone-tone.
Wallahi gaba da duk sai ka taso da zance ko ba haka ba dai wannan duk kai ko ai na nemi afuwa an ce mun ko ba haka jiyan dan yi wannan aika
Wai an ce kai ka gyara tsayuwar
ka share ko ba haka ba, na dan gyara wannan ko ba haka ba a ciki.
To daga baya dai ya yi bayanin, wai ashe tsohon ɗalibin makarantar Gabasawa ne ya tuna faretin Abatuna.
Eh, na yi training, Kaftin Umar da sun ba mu training Gabasa ba. Eh, na yi training sosai, ka tambayi su.
Wai an ce a Ibiya ake bugawa.
Eh, a to wajen over misan da nan gabata kenan.
A can Eh.
gwada ta maka ne wai? To kalle daga gani tun daga ma so kake a baka wannan din. To na so a haka na tuya maka a wajen tuyawa quick ma quick ma abota. Eh, to wajen nan nake samun mai set aka. Ma wajen abota raton ɗin nan nake bata to.
Eh.
A nan kaftin ya rarraɗe mun kafata to Kaftin Umar daga.
To kai baka iya abota raton ɗin.
Da nan gabata kenan. A wajen wannan din.
To kotun dai ta shari'ar Musulunci ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, ta yanke masa hukuncin ya rinƙa zuwa yana yin shara a hukumar Hizba, har tsawon watanni 2 ya kuma yi haddar Alƙur'ani izu 1 a laifin nasa na zuwa har gaban kaskon mai ‘yar tsalar ya ɗauki bakin wuta ya yi zagin na cin mutunci.
Na ji daɗin hukuncin, na gamsu da wannan hukuncin. Ni ma kuma idan yaran sun mun kaga ne zan ke kawo ƙara. Yawwa, saboda ba sa son zaman lafiya.
To yanzu wai za a sake zagin tsaman nama a gaban mai ƙosa?
Wallahi ba zan sake ba. Allah Allah ba zan sake ba.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma yanzu sai jakadiya Fatima Abdullahi Bacirawa da rahoton toka, ito kar ɗaya muke nufi, irin ta murhun uwar gida.
Toka wata aba ce da mutane ke amfani da ita a fanni daban-daban a matsayin magani ko sinadari a abinci. A wasu lokutan akan yi wa dabbobi amfani da ita, sai dai kuma mun jiyo ta bakin mutane game da yadda suke amfani da tokar.
Ana jiƙa ta mai jego ta sha, ana shafa ta in ciki ya kumbura, ƙuraje, sannan kuma yanzu ma ci gaba ya zo, masu gonaki ma suna amfani da ita.
Ina amfani da toka yayin wanke banɗaki saboda tana kashe duk wasu ƙwayoyin cututtuka haka.
Kawai dai na san ana soya gyaɗa mai gishiri da ita, iya amfanin da na sani na toka kenan a yanzu.
To su ma dai likitocin irin su Dr. Kabiru Usman da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad a nan Kano ya faɗi amfanin tokar.
Amfaninta akan ciwo Zoman ya ji ciwo aka sa masa, to an ga ta ba da result mai kyau. To amma dai shi wannan binciken bai nuna cewa ba ko za a iya amfani da ita a kan mutum. So kin ga akwai bambanci da tsakanin mutum da dabba. Ana amfani da ita, za a iya wanke irin su wanke baki da sauransu.
To amma sai dai ita ma tokar tana da nata irin matsalolin.
So amma magana gaskiya, a sha babu wani, in mutum ya sha ma zai iya samun matsala da cafitar ciki. Dai babu wani dalili ko kuma a kimiyyance hujja da aka gano ko yanayin hanyar da ita tokan take amfani wajen maganin musamman tari da mutane suke amfani da shi. So toka ma idan mutum aka safa, in aka yi rashin sa'a ya shaƙa, ita kanta za ta iya haddasa tarin ya ƙaru.
Da fatan mutane za su san yadda za su ringa amfani da tokar don gudun illarta. Fatima Abdullahi Bacirawa, Baba Suda.
To sanni mai rahoton toka. To a nan kuma wata mai kitso ce ta yi wa ‘yan mata fallasar irin kitimurmurar da suke ƙullawa idan sun je kitso gidanta, ko da dai wata budurwa ta yi kalamai irin na kariya. Ga dai cikakken rahoton daga bakin jakadiya Sadiya Hamza Sani.
Wasu ‘yan matan dai sukan yi samari ‘yan adaidaita sahu ko don su ringa kiransu suna kai su unguwa ba tare da sun biya su ba. Kuma akan batun ne muka tattauna da wasu ‘yan matan da suke da samari ‘yan adaidaita sahu.
Hakan na gani nake ba matsala ba ne ba dan ka kira saurayi ya zo ya ɗauke ka har inda kake, ai ba laifi ba ne ba. Ni matsaya da nake da shi ba ai ba biya na yake yi ba, shi yasa dan ma ya ɗauko mu ai yi wa kai ne, yi mun ne matsa ne, ai shi ne rayuwa.
To su ma dai ‘yan adaidaita sahun mun zanta da wasu.
'Yan matan da nake ɗauka a baburi na suna da yawa. An akalla ya samu kamar mutum shida ko bakwai wanda in za su je unguwa haka za su yi min kana ina, in ce musu na guri kaza. To da inda kake muna jiran ka so ka ɗauke mu.
Ko su kira ni mu je mu yawo kamar sati ɗaya su zo in yi kuɗi na. Akwai kuma wanda a hanya muke haɗuwa ma kawai in kai su in dawo da su. Ko yau ma akwai wanda na ɗauka na muka je muka dawo haka.
To duba da cewa akwai barazanar samun matsala a cikin al'amarin, ya sa muka ji ta bakin wasu iyaye mata, ko suna da masaniya ana samun hakan?
In dai da zaunanniyar magana tsakanin iyayensa da nawa da iyayensa da 'yata ba damuwa. Zan iya ɗaukar, zai iya tafiya da ni mu tafi tare da unguwa, amma gaskiya in ba da damuwa, in ban san da zaman shi ba ko ita ma ita kaɗai ta san da zaman shi ba zai yi ba, ko ita ya ɗauke ta unguwa ballantana hannu ni a matsayina da uwa.
Mafi akasari ina ganin yara za su zo gidana kitso, za su riƙa kiran mai adaidaita sahu ya zo ya ɗauke su. Ni kaina abin yana ban mamaki. Sakacin iyaye ne wannan. Ya kamata iyaye su riƙa bibiyar 'ya'yansu abubuwan da suke yi.
In dai da zaunanniyar magana tsakanin iyayensa da nawa da iyayensa da 'yata ba damuwa. Zan iya ɗaukar, zai iya tafiya da ni mu tafi tare da unguwa, amma gaskiya in ba da damuwa, in ban san da zaman shi ba ko ita ma ita kaɗai ta san da zaman shi ba zai yi ba, ko ita ya ɗauke ta unguwa ballantana hannu ni a matsayina da uwa.
Malam Nura Sale Jajaye malamin addinin Musulunci ne a nan Kano. Mun tambaye shi ko ya halatta 'yan mata su dinga kiran samarin su 'yan adaidaita sahu suna kai su unguwa?
Su tafi su kadai a cikin adaidaita sahu daga shi sai ita, zai iya bata wani abu ta ci. Shi addinin Musulunci kullum abin da yake kallo, ko da abu halal ne, idan akwai wata matsala da za ta iya haifar da shi, to yakan zamto haramun. Da haka inda a ce ita da mahaifiyarta zai ɗauke ta, ko ita da mahaifinta, ko ita da yayanta, ko ita da wani, wannan babu laifi a ciki. Amma suke tafiya su kadai, malamai suna cewa wannan bai halatta ba.
To ita dai soyayya ko kyautatawa ga saurayi da budurwa ba laifi ba ne, illa dai kawai a yi al'amarin ne cikin kulawa da tsarin shari'a. Sadiya Hamza Sani, Baba Suda.
To shi kuwa wakilin mai unguwar ‘yan awakin Mai Tatsi ne, Usman ai Usman, cewa ya yi ana shirin a jefa unguwar tasu cikin halin tasku a wannan yanayi na yau da lafiya gobe a faɗa cuta. Domin dai wai wani ne yake ta yaɗa jita-jitar wai gwamna da kansa ya siyar masa da ƙaramin asibitin shaka tafi da ke unguwar ta ‘yan awaki.
An sha gaya mana cewa akwai wanda yake da'awar cewar wai kararama yake cewa gwamna ya siyan masa da asibitin mutum gwarangwan, saboda haka yana neman wani gu da zai canza masa gu, irin a zo a samu gida a canza a toshe a ce nan kicin din ya zama ɗakin haihuwa ko nan ɗaki ko wani abu mai kama da haka, ko ma kuma daga baya a ce an ɗauke shi kuma ba a mai kuma muna da Madadinsa ba. Mu a hukumance wannan asibiti na community na al'umma, babu wanda aka tuntuɓa a matsayin masarauta, babu wanda wata hukuma a matsayin gwamnatin jihar Kano ta tuntuɓe mu al'umma yankin community ko mu shugabanni. Yau ina Allah lokaci guda a zo a ce wani mutum a buƙatar kankin kansa an ɗauke mana wannan asibiti, al'ummar yankin gunnan ina za su sa kansu? Idan muka shiru irin wannan ta faru da yawa, kawai sai dai ka zo ka tarar an waye gari wannan asibiti ya zama tarihi, babu shi.
Yanzu me roƙonku?
Roƙonmu ga mai girma gwamna a gaggauta kallon wannan al'amari domin a tabbatar da an daƙile, an nemi su waye suke so su yi wannan na ƙasa da cutar da al'umma, a hukunta su, a maganta wannan al'amari.
To fatanmu dai Allah ya sa kada jita-jitar ta tabbata gaskiya, asibitin na ‘'yan awakin Mai Tatsinan shi ma ya koma tarihi. Kaga kenan an kafa tarihin korar Mai Tatsina a da, yanzu kuma an kafa tarihin korar asibitin ‘'yan awakin Mai Tatsina. To ga gwamnatin dai ga kuma masu jita-jitar maji magani wai an binne tsohuwa da ranta. To ga kuma Aisha Ibrahim Abdul ɗin da fannin nan namu na.
Fannin namu na tabɗijan fanni ne da ya saba kawo wa mai sauraro maudu'i kala-kala waɗanda suka haɗar da ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da tunatarwa. A wannan makon ma mun kawo wa mai sauraro wata kalma da Hausawa ke amfani da ita a cikin salon magana wajen nuna izina ko kuma nusantarwa ga wanda yake yawan ɓarnatar da kayansa, musamman ma dukiya. Mai sauraro, muna magana ne akan kalmar kadaran kadahan. Ko me wannan kalmar take nufi? Ga abin da wasu Hausawan ke cewa.
Kadaran kadahan, an mamari mutum kai ya rama, shine kadaran kadahan.
Karka daɗa kar ka raga.
Ni abin da na fahimta, kadaran kadahan yana nufin tsaka-tsaki, shine kadaran kadahan.
Ana nufin kar ka daɗa kar ka raga, a tsakani kenan. Kamar yanzu abu shi ba babba ba shi ba ƙarami ba, shine ake cewa kadaran kada.
Kamar dai ba ni ba kai kenan.
Dr. Kamilu Bashir Rangaza malami ne a kwalejin koyar da shari'a a nan Kano, wato Legal. Ya yi wa abokin aiki Adam Abubakar Indallahi bayani kan kalmar kadaran kadahan ɗin.
Kadaran kada hanka take nufi a Hausa tana nufin kamar bi a hankali ko tsaka-tsaki ko taka-tsantsan ko bi a sannu, kuma Hausawa suna amfani da ita wajen kamar nuna izina ko faɗakarwa ko nusantarwa. Misali, a ce mutum yana da wasu kayayyaki ko gonaki ko fulotai ko makamantan waɗannan abubuwan, ya ta kama su yana sayarwa yana sayarwa, to za a iya ce masa a'a wane, ka ba abin nan naka kadaran kada hankali, wato ka bi sannu a hankali, kar ka zo ka zake, kar ka wuce gona da iri, ya zama cewa abin ya zaka damuwa ko ya zama maka matsala.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
To daga tabɗijan ɗin sai kuma kalmomin fada ta hannun dattijan ‘yan zazu.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar akawali cicciro. Don jin me kalmar take nufi mun yi taɓin alli da dagacin Sharaɗa, Alhaji Ilyasu Ma'azu Sharaɗa, gashi kuma da cikakken bayanin ma'anar kalmar.
Shine doki baki wanda yake da fari-fari a jikinsa, kuma wato wannan kalma ce da aka fi amfani da ita a ƙasar Gumel, masarautar Gumel, inda ake cewa akawali cicciro. A wani lokacin zaka gan shi da fari ɗaya a goshinsa ko fari biyu a ƙafarsa ko kuma fararen ƙahuwansa ma duka guda huɗu an samu wannan farin kuma da goshinsa. To a nan kamar ƙasar Kano muna cewa akawali fari ɗaya, fari biyu ko fari uku ko fari huɗu. To a Gumel shine ake cewa akawali ciciro, doki fari wanda yake na da fari a goshinsa ko kuma a ƙafarsa ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.